Dama mun gaya muku zai wahala su bari a yi sallah lafiya. A yanzu yanzu nan cikin daren nan mun samu labarin sojojin ruwan ƙasar Amerika sun fara kai manya-manyan hare-hare ma sojojin ruwan ƙasar Iran da kuma bakin gaba-gaba, musamman a Bandar Abbas, a yanzu yanzu nan cikin daren nan. A inda aka hango air defense na Jamhuriyar Musulunci yana karewa, amma kuma Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da martani, kuma mun samu labarin har ta nutar da jirage guda uku a cikin daren nan. Wato dai a yanzu haka ana nan ana karɓin karɓa tsakanin sojojin tsakanin ƙasar Amerika da kuma sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci, amma akan ruwa. Amma dai ana ganin wasu hare-hare da suke tasowa daga bakin bodar Iraki da Iran kenan, wanda a yanzu haka air defense na Jamhuriyar Musulunci yana karewa, kuma ta fara kai martani, wanda ana tunanin cewa 'yan ta'addan Kurdawa ne wanda suke bakin bodar Iraki, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara martani. Amma babu wani takamaiman hari da ake tunanin cewa daga cikin wa'annan ƙasashen ne, amma mu mun tabbatar cewa zai yi wahala su yi sallan nan a gama ta lafiya, zai yi wahala, sai dai mu sa a cikin addu'a. Za ma su iya hukumance sun fara ne domin su fara kai hari wasu bangarori, musamman guraren addinai, saboda a ƙara laƙa wa Jamhuriyar Musulunci a ce ita ce wajen mai da martani. To dai gashi nan cikin daren nan su suka fara. To kuma wannan farawar da suka yi, muna da yaƙinin cewa akwai wani mugun shiri da suka yi na ƙoƙarin haɗa musulmai faɗa, musamman daidai lokacin sallar nan. Mu mun riga mun sani, amma dai a Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka sojojin suna nan suna mai da martani a manya-manyan jiragen ƙasar America, wanda sojojin America suka fara kai mai da martani, suka fara kai hare-hare, kuma mun samu labarin jirage uku an nutar da su a yanzu haka, kuma ta fara kai manya-manyan hare-hare ga 'yan tawayen Kurdawa wanda suka fara kai mata hari, wanda air defense ɗin ta fara karewa. Amma mu mun tabbatar da wannan sharrin Yahudawa ne da kuma sharrin ƙasar America ɗin, wanda nan gaba kaɗan zuwa an jima ko gobe ko kuma abin da ya kai jibi dai zuwa ran sallah dai, mu mun tabbatar da cewa akwai har-haren da za su kai domin haɗa musulmai faɗa, sai dai a ci gaba da addu'a. Amma wa'annan mutanen da su da munafukansu, wallahi babu Allah babu annaba a tattare da su. Duk abin da za su yi domin su jawo a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, ko kuma su jawo a tsani Jamhuriyar Musulunci, ko kuma su jawo dai abin da za a kai wannan ƙasar da ta tsaya wa Allah, ta tsaya wa annabi, ta tsaya wa addinin Musulunci, a kai ta ƙasa, sai sun yi. Saboda babu wata ƙasa da ta tsaya musu a ido, babu wata ƙasa da yanzu a duniyar nan wata suke shakkar ta sama da ita. To duk yanda za a yi su ga ƙarshen ta sai sun yi. To sun buga, sun buga, sun kasa, to za su fake ne wajen yanda za su yi su haɗa husuma ko kuma su haɗa tarzoma wajen yanda za su yi su samu nasara. Saboda haka mutane su ankare, su kula, kuma sannan su ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah mai da mummunan sharrin su da mummugun nufin su kansu. Allah warware mana wannan matsayin, amma wannan matsalar. Amma dai gashi nan sun fara, kuma ta fara mai da martani nan take ba tare da
So far a labari da dumi sa a cikin duku-dukun wannan dare, ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta kai waɗansu jerin hare-hare a kudancin ƙasar Iran. A cikin waɗansu sabbin rahotannin kafafen watsa labarai na ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa rundunar sojin ƙasar Amurka sun ƙaddamar da waɗansu jerin hare-hare a kudancin ƙasar Iran, wanda suka ayyana wannan hare-hare a matsayin kariyar kai, biyo bayan abin da suka bayyana cewa sun samu rahotannin sirrin cewa akwai yiwuwar dakarun sojin ƙasar Amurka da ke rayuwa a yankin Gabas Tsakiya suna cikin hatsari. A cewar rahotannin CENTCOM, ma'ana rundunar sojin ƙasar Amurka mai kula da yankin Gabas Tsakiya, ta kai waɗansu hare-haren ne akan abubuwan da ake amfani da su gurin harba makamai masu linzami da kuma kan waɗansu jiragen ruwa wanda ake zargin cewa suna yunƙurin shimfiɗa nakiyoyi a ƙasan mashigar tekun nan ta Hormuz. A cewar mai magana da yawun bakin rundunar ta CENTCOM, Captain Kim Hawkins, cewar sa hare-haren da suka kaddamar sun kai su ne da nufin kariyar kai, biyo bayan abin da ya bayyana cewa ba za su bar kowace irin kankantar barazana shafi sojojinsu da ke yankin ba. Sai dai duk da wannan sabon rikici, jami'in ya bayyana cewa suna ci gaba da gabatar da al'amuran taka-tsantsan, kasancewa har zuwa wannan lokaci akwai tsagaita wuta tsakaninsu da ƙasar. Wannan al'amari ya sake janyo hankalin duniya matuƙa, musamman ganin yadda al'amuran yankin Gabas Tsakiya ke ƙara ɗaukar ɗumi a wannan lokaci. Masana harkokin tsaro dai sun bayyana cewa dukkanin wani yunkurin ɓarkewar sabon rikici a wannan yanki ka iya shafar mashigar ruwa ta Hormuz, lamarin da ka iya shafar farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya. Zuwa yanzu dai babu wasu cikakkun bayanai ko kuma ƙarin bayani akan abubuwan da ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta gabatar daga hukumomin cikin gidan ƙasar ta Iran. Babban abin tambayar a nan shine, shin wannan rikici zai tsaya iyaka haka ne, ko ko akwai yiwuwar sake ɓarkewar wani sabon rikici a yankin na Gabas Tsakiya? Ku bayyana ra'ayinku.
Kafafen yaɗa labarai da dama na duniya sun ruwaito irin yanayin yanda hali ko kuma rashin jin daɗi da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yake ciki game da gab da ake kai na samun dawwammamen zaman lafiya ko yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wato labaran da yake fitowa shine shugaba Trump na Amurka ya kira Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, yake tabbatar mai da cewa Za a yarjejeniya wanda za ta yi ma ƙasar Isra'ila kyau, wanda ba za a cutar da Isra'ila ko a matse ta ko a musguna mata ta wani ɓangare ta ɓangaren ƙasar Iran ba. Wanda jami'an gwamnatin na Isra'ila, ministoci da shugabanni da ɓangaren majalisa da shi Prime Minister Benjamin Netanyahu gaba ɗaya, rahotanni sun tabbatar da cewa sun yi fatali da wannan shirin dawwammamen zaman lafiya da ake yi. Cikin kwana 5 da suka wuce, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kiran Amurka ta farma Iran da yaƙi, wanda ana gab al'amarin bai yiwu ba. Ga halin da ake ciki yanzu kuma za a samu zaman lafiya, wanda baya cikin tsarin Netanyahu, don saboda aka samu zaman lafiyan nan dole ya bar gwamnatin Isra'ila. Shine wannan a zaune yake. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Kuma a yanayin yadda yake nunawa, akwai zaɓe da za a yi majalisar dokoki na Isra'ila, wanda za a samu haɗin gwiwa tsakanin Naftali Bennett da Yair Lapid, shugabannin adawa na Isra'ila, wanda in ya tabbata dole Netanyahu, jam'iyyun Ultra Orthodox Party da Likud Party na Netanyahu su bar mulki a Isra'ila, don za a rushe gwamnatin ma gaba ɗaya. Yana daga cikin halin da yake ciki, kuma dole ya fuskanci tuhuma na cin.